Kama da lamita 93.1 zangon FM Arewa Radio. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da rana, barkanmu da arzikin sake kasancewa tare a cikin shirin Mu Tattauna daga nan tashar kuta Hausa Zalla. Sunana Khadija Abdullahi Yahya ta Rasulu mai yarbatta, nake farin cikin kasancewa tare da ku.
Ta wata Bafulatana muna yara a gida a can ƙauye a garin 'Yan Duna, wai idan yara sun tsokane ta da ta rasa yadda za ta, sai ta daga hannu ta ce, "Kai, Allah mu tobi." Tuni ma da kika yi dariyan nan sai na ce ni ma bari in tuna ita 'yar haɓe, haka muke kiranta muna yara. Da kun ba ta haushi kawai sai dai ta kalle ku ta ce, "Shikenan, ai yara ne." Sai ta ce, "Allah mu tubi." Na ji kin yi dariya, me ya faru?
Mai sauraro, lale marhaban da kasancewa tare da ku kuma kasancewa cikin shirin na Mu Tattauna. An kwana biyu ba a haɗu ba.
Eh, ƙwarai da gaske.
Kuma da fatan mun samu juna cikin ƙoshin lafiya.
Kwarai da gaske. Kuma ni da na leƙo ma cikin studio ɗin na ganki da mai sanin masu sanin makamar aiki guda biyu, Saudat da Ƙawata da suke gefe, sai na ga fuskokin, ni ban kalle su sosai ba, dan da na shigo saitin fuska ta kujerar mai yabbata yake kalla yanda kika san kin je Madina. Kai, Ubangiji Allah mana dalilin zuwa ganin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin ya hayya Qayyum sallallahu alaihi wasallam.
Kuma bar duniya, Allah ka sa a rubuce ki a Lauhil Mahfuz.
Amin ya hayya Amin ya hayya.
Kin san duk abin da Allah bai ce ai ba, ba za a ce ai.
A'a, wane
Shekaru 2 ko 3 da suka wuce ta leƙo mun ta koma, amma ban yi da na sani.
Eh, ta leƙo mana ta koma.
Kwarai da gaske. To ai ni nawan ma, DJ, ki tuna fa ni an yi passport, an yi komai, na bada a Pilgrim Sport. An tafi za ana magana visa. Kin tuna shekarar da mutane 700 da 38 ba su samu aiki, masu ma bizar kenan.
Haka.
To amma komai akwai ma wani bawan Allah na tuna shi a filin sansanin alhazai na Hajj Camp, dattijo ne ya je zai kama ruwa, sai ya tsuguna, yana tsuguna sai ya gurɗe, sai ya karya a cinya.
Ai subhanallah.
Shi tafiyar ma ba ta ba, gashi an zo an ce ku bulayi. Ba zan manta da wannan ba. To kin ga wannan yana nuna mana cewa duk abin da kaga dan adam bai same shi ba a duniya, dama a Lauhil Mahfuz Allah bai rubuta mishi ba.
Haka.
Kuma duk abin da aka kaddara, kaddara mai kyau ko kaddara mai akasinta, Ubangiji Allah in ya tsaro, baka da tsimi, baka da dabara, baka da wata hanya da zaka kauce mata. In kuma kaddara mai kyau din ce, idan ya kasance cewa duk da yadda ta zo maka sai ka karɓe ta. Kuma daidai lokacin da na fito daga gida, ina daidai kan titin Katsina Road a daidai Haji Camp, wani abu da ya bin mamaki, ina tsaye sai ga wani bawan Allah a daidai ta sau, sai ce mun, "Barka da asuba." Na ce, "A Alhaji, kana lafiya?" Sai ce, "Da Allah in an je a gaida mun Khadija mai yabbata, ban taba ganin shi ba." Sai na ce, "Malam, ya aka ka gane ni?"
Ikon Allah.
Ya ce, "Ai muna kallon ku a nan in kuka dora a fuskar littafin nan, wato a Facebook." Ya ce ana tsayawa kana taka burki na gane Baba Bashi ne. Na ce, "To, na gode." Sunansa Inusa Abdullahi a garin Fambeguwa a jihar Kaduna. Ya ce a Fambeguwa idan da za mu je mu ga dandazon waɗanda suke taruwa suna jin mu a majalisu daban-daban. Ya ce, "Baba, da kun yi wa Allah godiya." Na ce, "Ai dama kullum a cikin gode mishi muke." To muna godiya ƙwarai da gaske da kuma mutanen da suka bibiye mu ko lokacin da Kamal ya karɓa sun da kika tafi hutu. Shi ma akwai saƙonni da yawa ga masu sauraro wanda ya ce ai babban wazirin ki shi ma karan shi ya kai tsaiko.
A'a, ka ce na yi waziri.
Eh, kin yi waziri. Wani ma ta yi wazirin ta. Na ce a ai duk ma ni ma Baba Bashin ai ina cikin fadawan ta Rasulu, ni ma ai uwar ɗaki na ce, ba ma shi wanda yake gabatar da shirin ba. To wannan ya nuna mana irin yanayin yadda al'umma suke godewa.
Masha Allah.
Kuma ko a jiya akwai ɗaurin aure da aka yi na Suleiman Ubanne, wani abokinmu ne da ke nan Board of Internal Revenue. To shi ma an taru, duk wanda ya zo idan muka gaisa sai ya ce in gaida ta Rasu, ta ake wai yaushe za ta dawo, mu mun ji shiru. Na ce kai addu'a Allah kai ka Litinin, Allah kai mu gabaki ɗaya, zaka ji muryar ta Rasulu. To na mika sakonnin ku kafitanin duk waɗanda suka nuna godiyarsu da kuma nuna jin daɗin wannan shiri. Kuma na tabbatar musu da cewa ita Arewa Rediyo a tsarinta tana da zakakuran ma'aikatan da duk wanda ka ɗora shi akan gurbin zai ja maka ragama yadda za ka samu gamsuwa a wajen biyan buƙatar. Haka ne?
Ba mu da gefe.
Eh, ba ku da gefe. Na ce duk wanda ka ɗora, da ka ɗora shi zaka ga dama shi tuni ya riga ya samu horo irin horon da ake samu. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukaka kafar yaɗa labarai Ko ta rediyo ko ta talabijin ko ta ɗab'i irin namu na print media ko mujallu, ba social media nake nufi ba. To duk wanda ka sani, inda duk aka ce akwai ƙwararru masu iya jan ragamar aiki, to gidan rediyon nan zai ɗaukaka, in gidan talabijin ne zai ɗaukaka, idan jarida ce za ta samu ɗaukaka. Babu abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. To ki yanzu kin yi kaman sati 2 da kusufi, masu sauraro, ya kai sati 2 ma ya mafi ko?
Ya gota sati.
Ya gota sati 2.
To wai aka Ce rai kan garai.
Me ake ciki? Eh, ƙwarai da gaske.
Dan koli ya ga fura.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai dan koli in kika duba shi dama fura ai ba bakuwarsa bace. Muna ƙauye, idan muka tafi da yamma za a tafi cin kasuwa, mu ma mukan ɗauki ɗan kayan talla da ake ɗora mana muna ƙanana. To na kan bi layin 'yan kolin cikin kasuwar, na ɗaya daga cikin layin da na fi ciniki. Da kika tuna furar 'yan koli, ina tuna baya shekaru 40 zuwa 50 da suka wuce, na ga yadda 'yan koli suka, ai dama shi ɗan koli da fura ai ba a magana duk inda kika sani. Ai fura kuma in kika duba cimakar Bahaushe ce, kuma duk Bahaushen da kika sani a ko ina yake a cikin wasu bakwai, musamman Hausawa irin namu da iyayenmu, in suka dawo daga cin kasuwar ƙauye babu abin da suke ba muhimmanci kafin su ce kawo mana tuwo. Kin sa abincin Hausawa dama guda biyu ne, tuwo Sai batun magana fura.
Da fura.
To galibi waɗansu idan suka zo sai sun fara shan ta ma sannan ko kuma wani in ya ci tuwon In an dama ɗau, ko ba sai da sukari ba.
An dama ɗau. A yo, wa ya ga sukari da?
Eh, ba wani magana siga ai.
Ai sukari ai bata kai ne.
Eh, ba ta kai ne, gaskiya ne.
Ai shi dawan nan ai da tsamiya ake dama shi.
To da tsamiya ko?
Eh.
Ai ni sai yanda kika san da ke aka yi zamani da waɗancan.
In aka dama shi da tsamiyan nan shekararriya, ka san tafi zaki.
To wadda ta shekara ko?
Wadda ta shekara.
Haka ne.
Tafi zaki.
Ikon Allah.
Dawan nan aka dama shi ikon kai yasa.
Kai, bari DJ, kar fa ki sa in tashi in tafi neman ta. Menene batun mu a cikin yabbataki?
To daga cikin 'yan batattawa mun kalli batutuwa muhimmai daga nan gida Najeriya. Ɗaya daga cikinsu kuma shine ja'ibar da 'yan Najeriya suke ci gaba da kasancewa a cikinta tsawon lokaci, tun bayan da gwamnati ta shugaba Bola Ahmed Tinubu ta sha alwashin tsayawa akan bakarta na cewar zancen tallafin man fetur an cire shi fa, ba batun yin mi'ara koma baya. To kuma tun a wannan lokacin man fetur ɗin ike daɗa wuya, ike kuma daɗa sanya 'yan Najeriya cikin baƙar wuya.
Kwarai da gaske.
To amma abin da ike damun 'yan Najeriya shine yadda su mahukunta da masu ruwa da tsaki a haƙƙun abin suke yin mursisi na rashin bayani akan gaɓar da ta dace kan halin da ake ciki.
Tunda demokradiyya ake.
Tunda demokradiyya ake.
Kwarai da gaske.
Demokradiyya aka kalla ake ganin cewar ya kyautu a zame batun ba da tallafin man fetur, tunda an yi masa fassarar cewar wani tsari ne da wasu 'yan tsirari suke cin moriya.
Kwarai, suke amfana.
A ci da wahalar man fetur da ake ciki. Kuma ba mu sani ba baba ko kajiyo, tunda kai ma majiya ce mai zaman kanta daga sashen ko game da bayanai daga gurin mahukunta akan wannan matsala.
To gaskiyar magana, na bibi kafofin yada labarai, amma ban ga wata sanarwa tartibiya a hukumance dangane da wahalar man fetur da ake fama da shi a yanzu. Kuma kamar yadda kika faɗa, abu mari mafi daɗi da daɗaɗawa a cikin rashin jin daɗin shine bayanin abin da ake ciki. Demokradiyya gwamnati ce a buɗe ta jama'a, saboda jama'a, don jama'a. To amma duk abin da aka bar shi a level na speculation, a matsayi irin na raɗe-raɗe, abu ne da bai cika ba da irin cikakken sakamakon da ake so ba. To amma ko me kenan, in muka koma batun abin da ake ta magana, batun maganar tallafi, tallafi, tallafi ya tafi. Ko ne a cikin wannan shirin ya fi so shirin masaki na sha magana in ce batun maganar tallafi, tallafi ya tafi, kuma na kawo hujjoji na ce duk inda ka ga batun tallafin nan, abu ne wanda yake da alaka da siyasar duniya, abu ne wanda yake da alaka da siyasar yadda hukumar ba da lamuni na duniya suke ba da lamuni. In ka kalli irin tsarin yadda aka kafa asusun duniya, in kika kalli yadda Babban Bankin Duniya da irin su Paris Club da irin su London Club suke tafiyar da harkokinsu, labid da kowa ya sani, duk masanin tattalin arzikin ƙasa wanda Yake bibiyar lamura irin wanda muke tattaunawa da abubuwan da suke faruwa a tarihi da duniya da irin yadda waɗannan hukumomi suka taso da tsarinsu da tarbiyyarsu da suka ginu da bukatunsu da dukkan wasu abubuwa da suka sanya a gaba na maganar hudodin diplomasiyar lamuni wanda suke yi da ƙasashe na duniya, abu ne wanda ba zai baka mamaki ba, don dama su ai suna da wani abu. Duk ƙasar da kaga sun kulla alaka da ita, in dai ta ba da lamuni ce.
Mukan yada shirye-shirye cikin sa'o'i 24.
Na farko, sai ƙasar nan tana da abin da ake kira rigar siliki, rigar da za ka sanya a kalle ka da kimar kana da abin da ake kira credit worthiness, wato kana da kimar da za a iya ɗaukar bashi a baka, dan ƙasa idan ba mai arziki ba ce, in ta je neman bashi, ita ma ta sani da shugabanninta babu abin da za a kalle su da shi, sai dai a kalle su a matsayin waɗanda suke neman a ba su tallafi saboda faɗa cikin ibtila'i da suka yi. To idan muka duba, za mu ga batun subsidy ɗin nan ya yake. Mun yi magana sau da yawa a cikin wannan shiri. Ba wai Najeriya nake magana ba, duk ƙasar da take wanzuwa a doron ƙasa, in dai za ta yi alaƙa da hukumar ba da lamuni na duniya, ai dama su suna da sharuɗan da suke gindaya. Kuma batun magana cire tallafi na ɗaya daga cikin abubuwan da ni ban sani ba, har gobe na kasa ganewa menene hikimar da ku za ku ba da bashin nan, ku za ku kafa sharuɗan nan, sai an yadda a bi ku, in an bi ku, ku yadda ku ba da kuɗin ku. Kuma kuɗin nan bashi da ruwa ne, yana tare da interest. Sannan kuma basussuka nan da ake karɓa, idan aka riga aka duba, akwai abin da suke kira moratorium. Akwai wani yanayi na ɗagi da ake ba kowace ƙasa dama da sai lokacin yayi sannan ta fara biyan bashin, amma kuma ba a kwashe ba, a ɗauki ba, a yafi wannan interest ɗin da ake ɗora bashin ba. To idan muka duba, tun da an riga an kai ga yanayin da mu a tsarin yanayin da ake tafiyar da gwamnati a ƙasashe masu tasowa, in ana so a tafiyar da harkokin gwamnati, an shiga recession, matsaloli na tattalin arzikin ƙasa, babu inda ake samun wani alternative da sunan zaɓi, sai dai a ce bara ta IMF, bara ta World Bank, bara ta Paris Club, bara ta London Club, domin a ciki giɓin kasafin kuɗin da ake na kowace shekara, abinda ake kira trade deficit. To tunda haka ɗin ne, in an sha iya wuya, abubuwa ne da ake kallon su. In kika duba batun subsidy ɗin nan da muke magana yau, duk wani ɗan Najeriya da kike tunani, in za ka bi shi gida gida, ƙofa da ƙofa, ka tambaye shi, kai yau a burin kan ɗan ƙasa, faɗi abu guda ɗaya da kake so gwamnati taimaka. Gwamnatin da take ci, magana da muke a yanzu, gwamnatin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, na yi imani a mutum 999,000 za su ce mu dai a dawo mana da tallafi. Yanzu ɗan Najeriya ya kai ga wani furici, shi a dawo da tallafin, in ma waɗancan 'yan tsirarin da ake magana su kaɗai suke amfana, in dai ɗan Najeriya zai wurga abin hawansu ya tafi gidan mai kai tsaye ya sha mai da rangwame. Ka je da ɗan abin hawanka, mota ne, yar kwamaka ce, babur ne, wani abu ne, duk wanda yake shan mai, ka je ka tadda shi. Kana dafa, in ka je gidan mai, DJ, za ki ga mutum yana shan mai yana fara'a. Amma yanzu idan kika je gidan mai, za ki ga mutum yana shan mai yadda kika san ya sha kuni, abun nan mai ɗacin gaske da ake magana, saboda zuciya ba ta farin ciki.
To amma tsawon wannan lokaci, shekara guda da motsi da aka shigo da sabon tsari na rayuwa bayan janye tallafin man fetur, me yasa aka kasa ganin amfaninsa wanda zai bi ga kowa, da mai kuɗi da mara kuɗi, da mai mulki da wanda ake mulka? Me yasa aka kasa gani?
To ai duk wata hanya da ake so a gani, wannan magana da kika magana ce wadda take tsiri ɗaya ne za a ba wuce ta. Ai babu hanyar da mai kuɗi da mara kuɗi da wanda ma ba kya tunanin ya san menene gwamnati zai amfana inda subsidy ɗin yana nan. Kuma demokradiyyar da muke, ni nakan kasa gane menene yake kau da fahimtar waɗanda suke da ruwa da tsaki a madafin iko na demokradiyya. Subsidy ɗin nan fa da ake magana, idan kika dubi tsari irin na yadda demokradiyya ya kamata ta tafi akan turba take tafiya, haƙƙi ne na 'yan majalisa, za su iya dawo da subsidy.
To amma misali kafin mu je nan, kafin mu je ga 'yan majalisun, tunda cewa aka yi za a ɗauki wani tsari ba shi don a samar da sauƙi ga kowa, majority wanda su ne ake ci da buguzun da su, wasu 'yan tsiraru suna Yadda suke so.
yadda suke so.
To idan haka ne, misali, ya kamata a ce ai shi man fetur ɗin yana samuwa.
Yanzu fa hali ake ciki na ko da kuɗin ka sai da rabanka. Man fetur ana sayar da litarsa ba a tsayayyen farashi ba. Nan ka je ka tarar da shi 900 da wani abu, kusan 1000, amma a gidan mai na gwamnatin tarayya ana sayar da shi 620. Samuwa ake yi na man fetur din a gidajen mai.
Wato ni ma abin Abin da yake daure mun kai, ita Najeriya abin da za ta baki zaki mamaki a nan shi.
Yanzu a ce wuya ma za ka sha ta sai ka bi layi.
Dan me? Sai ka bi layi. To dan me kullum abin da nake tambaya, yaya ba za mutane za su samu damar da kowa abin da ya ga dama yake yi? Dan ni ina ganin ya kamata a ce gwamnati ta yi amfani da damarta ta nuna wa duk wani ɗan ƙasa bai wuce doka ba, ta nuna kowane ɗan ƙasa bai fi ƙarfin doka. Dan yadda ake harkar man nan, ni ma abin na ɗaure mun kai DJ, saboda abubuwa ne za ki ga ta ci barkatai ɗin yayi yawa. Kuma abubuwan da suke faruwa a nan shine gwamnati abu guda ɗaya kamata ta yi ta maganin kowane mutum. Batun magana gyaran matatun man nan, duk wannan abun da ake magana, idan matatun man nan suna aiki kayan da na'in kama a jaman mana, kar ma ka sayar da kasuwar ce za ta ai bari ma ba shegiya bace, in ji Bahaushe ce Kwarai da gaske.
da ubanta.
Idan kika duba kika gani yanzu, wani abu da zai baka ki mamaki, daga lokacin da aka ce Dangote gwamnati ta sahale masa a hukumance, shugaban kasa ya faɗa, kafofin yaɗa labarai a duk inda kika sani sun karaɗe shafukan jaridun duniya, ba ma Najeriya kare ba, maganar a bashi ɗanyen man nan na crude oil da ake faɗa, a bashi a saida mar da naira, a tace a saida wa 'yan ƙasa da naira. Mana yi mamaki, daga lokacin da aka ce an ba da wannan damar, abubuwa suka riƙa canjawa. Har ma akwai wata jarida da ake buga a Lagos da ake kira Punch, ta bugo wani labari wanda ta gano shi nata ne na ƙashin kanta. Kin san mu a kafofin yada labarai akwai ɓangaren labarin da muke cewa exclusive abin report. Wani labari ne wanda jaridan nan ita kaɗai ta gano abin ta, kuma ita kaɗai ta mallaka right na ownership ɗin labarin nan nata ne. A inda ta binciko wani labari wanda ya kara kaina a kafofin yada labarai, waɗanda suka sake ɗaukar labarin suka fassara shi da Hausa a inda ake jin Hausan, cewa akwai waɗansu daga cikin jigajigan masu hudar ma da suka ce ba za su yi hudda da kamfanin Dangote ba. To kin ga nan gurin ƙalubale ne a wajen gwamnati. Gwamnati ita ta bashi dama, ita ta yi alkawarin za ta bashi dama. Kuma kamfanin man nan na Dangote, idan biki manta ba, a cikin shirye-shiryenmu da muka yi sati 2 da suka wuce, mun yi maganar makudan kuɗin da shi babban attajirin ya kashe, wanda suka kai kimanin dala biliyan 20, ya gina high profile company, wato kamfani wanda ya amsa sunan shi, wanda kuma duk duniya za a iya kwatanta shi da irin kamfanoni na mai da suka shura. To amma aka ce man nan ba wai Najeriya kaɗai zai amfana ba, hatta akwai ƙasashe na Afirka da za a riƙa exporting ɗin man Dangote, wanda za a riƙa fitar da man ana saidawa ƙasashe na Afirka. Kin ga in alheri ne, in arziki ne, ba mu kaɗai abin zai amfana ba. To amma abin da zai wayi gari shine, wai su wane ne waɗanda suke taɗi tafiya? Isassun cikin isassu da muka sha faɗa, waɗanda suke da monopoly, suke da wani abu da suke takama da shi, suna jin wani abu. To idan kika duba za ki ga akwai international, akwai cartel na duniya waɗanda suke hudar man nan da shigo da man nan da sai da man nan a shigo da shi, kuma suna da waɗanda suke su ne kamar 'yan koransu su ma locally a gida, waɗanda su suke shigo da man nan, su kuma akwai abin da suke samu a bayan fage. Ai cartel ko a ina yake a duniya tsarin system ne. To in kika duba za ki ga cewa ashe kenan akwai waɗanda su kullun tafiyar sun fi santa a haka. To amma duk inda gizo yake saƙa, akwai wani mutum da yau fa duk inda kake tunani kana ji da kanka, ɗan kasuwa ne kai, babban wani mutum ne wanda kake ganin attajiri ne kai, wanda kake da farcen susa, in duniyar kasuwanci ce da ɗaukaka da duk irin yadda kake ganin ka faɗaɗa fuka-fukanka na iko a ɓangaren ka, yau ɗin nan da nake magana, within 24 hours gwamnati in ta ga dama in ta taka fuka-fukanka ba za ka iya daga ba. To me zai sa ba za a taka fuka-fukan ba dan kar a daga din, har sai an bi tsarin da ya kamata a bi domin komai ya saisaita akan turba?
Ita demokradiyya da ake tutiya ana bi da ake tafiya akan doranta, wai ta wace ce?
Ya za a bar waɗansu Ai ita
Ta wace ce musamman demokradiyya?
Ai demokradiyya ta al'umma ce.
Idan ta al'umma ce, me yasa gwamnati ba za ta jajirce ba Ta tsaya wa al'ummarta wadda take mulka, wadda take rawa da bazarta, wadda al'ummar da ta lamince mata samun damar karɓar iko da jan ragama?
Wannan ai tuni an ba mu amsa. Masana kimiyyar siyasa na duniya irin su Arnold Armstrong, su Clifford Hansen da sauransu, ai sun mana bayani, suka ce demokradiyya tsari ne na gwamnati na jama'a don jama'a saboda jama'a. Kamar yadda Hansen yake cewa, "Democracy is never wrong." Ya ce ba za ta yi ba daidai ba ko ta tafiya guragu, sai dai idan mai riƙe mata sanda ya ja ta ne yake tafiyar a bankaɗe, ita ma sai ta tafiyar a shagide. Wato abinda su masanan nan suke nufi shine nan cewa tsarin mulkin demokradiyya ya ɗora akan waɗansu abubuwa da ake kira principles of separation of powers. Akwai tsari na rarrabuwan iko a tsakanin ɓangarori na iko a demokradiyyance. Kamar yadda Clifford Hansen ɗin yake faɗa, yake cewa ita demokradiyya ɓangarorinta guda uku ne. Akwai ɓangaren zartarwa, akwai ɓangaren majalisa, abin da ake kira legislature, waɗanda suke yin doka, sai abin da ake kira oversight functions, sannan su kuma yi debate, abin da ake kira muhawara a zauren majalisa. Abin da shi Arnold Armstrong yake cewa, ya ce ai su 'yan majalisa a duk wani tsari na tafiyar demokradiyya, in ta tafi gurguwa, su suka gurgunta ta; in ta tafi ɗoɗar a miƙe, su suka ɗora ta kan hanya. Ya ce kuma babu wani sashi na mulkin demokradiyya a duniya da ya fi ɓangaren legislature mahimmanci. Ya ce a wasu kila su tunanin cewa su kalli ɓangaren executive arm, ɓangaren zartarwa. Ya ce ai ku ɓangaren zartarwa, idan akwai wanda yake takawa ɓangaren zartarwa birki, ya ce 'yan majalisu ne. To kin ga in kika duba amfanin legislature, kamar yadda yake faɗa, idan ta tafi a gurgunce, demokradiyya za ta tafi a shagide. To kin ga idan aka riga aka duba, shin tambayar da zami, duk wanda ya zama wakilin al'umma yana wakiltar mazaɓarsa, abin da ake kira constituency. In ya je zauren majalisa, abin da aka tsammace shi ya yi shine ya abin da ya kamata ya kai, ya gabatar da ƙudure-ƙudure na doka, ya ba da contribution wajen gudunmuwarsa ga muhawara akan abin da ya shafi national interest, buƙatar ƙasa. To amma da zaran abubuwa suna tafiya, su ɓangarorin nan guda uku kamata ya su aiki kafaɗa da kafaɗa, da ɓangaren zartarwa na shugaban ƙasa, da ɓangaren majalisa, da ɓangaren ina ne. In kika tsaya kika duba, za ki ga ɓangaren majalisa ƙarfin da yake da ita. Yanzu duba misalin lokacin da Nancy Pelosi a Amurka suka dinga takawa, dubi yadda aka buga da ita.
Ba shi ma sai ka je ka kai mu Amurka. A nan gida ai ba za a rasa misalan jajirtattun.
Ko Gali Umar, marigayi Gali Umar na Abu ma ai yayi ƙwarai da gaske. Me haɗa shi da Obasanjo? Ai kin ga saboda ya jajirce. Kuma idan da za ki kalli tsarin salon yadda ya mulki, ya kau da kansa akan abin duniya.
To tun da ka kama.